Assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake saduwa a cikin lesson ɗinmu na gaba. Yau insha Allahu abin da za mu koya a cikin karatunmu na yau shine yadda ake analysis ɗin market. Kafin ka shiga kasuwa, ya kamata ka tsaya ka yi analysis akan ya dace ka shiga kasuwa yau ko kuma bai kamata ba. Bari mu ɗan bada misali, kamar misali a ce kai ne za ka je kasuwar Wafa canjo kuɗi, sai kuma ka samu labari cewa akwai 'yan fashi a bakin kasuwa. To kaga a wannan ranar za ka haƙura da zuwa kasuwa ne saboda labarin da aka samu cewa kasuwa a wannan ranar ba ta da kyau. So bari mu ɗan ƙara ba da wani misalin. Kai ne za ka je kasuwa canjo kuɗi, sai kuma ka samu labarin cewa kasuwa yau ana ta hada-hada, ana samun kuɗi. Dala sai tashi take yi, ana canjarwa, ana samun kuɗi. To kaga a wannan ranar ka samu labari mai kyau kenan akan kasuwa, za ka harhaɗa 'yan kan dalolinka ka je domin ka canjo su. To ita ma kasuwar forex tana da irin haka, ba ko da yaushe ake shiga kasuwa ba, kuma duk kwanciyar hankalin da kasuwar forex take, idan za ka shiga dole sai ka tsaya ka yi mata analysis. To analysis ɗin nan kuma ya rabu gida biyu: akwai wanda muke kira fundamental analysis, akwai kuma technical analysis. Bari mu fara da fundamental. Menene fundamental analysis? Fundamental analysis shine na zuwa karanta labarai, kamar misalin da muka bayar a baya. Hanyoyin da ake bi domin karanta labarai suna da yawa. Akwai website da yawa da suke yin posting na irin wannan labaran da suka shafi kasuwar forex din. Akwai, muna da kamar forexfactory.com, akwai Forex News, akwai investing.com, akwai Bloomberg. So suna nan da yawa. Za mu zo mu yi bayani akan website din da yadda ake duba labaran da kuma yadda za a gane news mai kyau ne da kuma fake, domin dole sai ka koyi yadda ake duba labarin, sannan ka je ka karanta kuma ka gane cewa yaya zai yi aiki a kasuwa. So insha Allah a lesson ɗinmu na gaba za mu zo sai mu buɗe bayani akan news da yadda ake duba shi da sauran abin da ya dangance shi. Yanzu mu magana ne akan technical analysis. Yauwa, shi kuma technical analysis ɓangare ne da aka yi amfani da ilimin candlestick, indicators, trend line, support and resistance da dai duk wani abu da ya shafi kan chart. To wannan in za ka yi analysis da su ana kiransu da technical analysis. Wannan ɓangaren yana da faɗi sosai, shi yasa za mu fi mai da hankali akan shi. A ƙasan technical analysis za mu ɗauki wani babban ɓangare mu yi bayani akan shi, shine ɓangaren da ake kira da market structure. Menene market structure? Market structure ɓangare ne da ya ƙunshi abubuwa masu mahimmancin gaske wanda ya kamata lallai mu mai da hankali a kansu mu san su. Market structure ɗin nan kuma ya rabu gida huɗu. Akwai abin da muke kira da uptrend, akwai downtrend, akwai ranging, akwai kuma choppy. Menene uptrend? Uptrend ita ce kasuwar da take tafiya zuwa sama ta hanyar samuwar candlestick ɗin bullish da yawa su haɗu su samar da higher high da kuma higher low. Menene ma'anar higher high? Shine the second high is higher than the previous high. Haka kuma ma'anar higher low shine the second low is higher than the previous low. Ma'anar higher high da Hausa shine high ɗin gaba ya fi high ɗin baya yin sama. Haka kuma ma'anar higher low shine high ɗin baya ya fi low ɗin gaba yin sama. Nan gurin tasowar da tafiyan da market ɗin nan ta zo nan gurin shine ake kira da higher high. Za ta ɗan sauko zuwa nan ta creating na higher low, daga nan ta ƙara ɗagawa zuwa nan ta creating na higher high, ta ƙara saukowa zuwa nan ta yi higher low, ta ƙara ɗagawa higher high, ta ƙara saukowa higher low. To wannan tafiyan gaba ɗaya a dunkule ita ake kira da uptrend. Ma'anar higher high da Hausa shine high ɗin gaba ya fi high ɗin baya yin sama. Haka kuma ma'anar higher low shine low ɗin baya ya fi low ɗin gaba yin sama. Haka kuma abin da yake samar da su shine suna samuwa ne yayin da farashi ya je wani waje, bayan ya je wajen kuma sai trend ɗin ya yo kwana. To daidai inda ya yo kwanar shi ake cewa higher high. Musamman aka samu high ɗin gaba ya fi high ɗin baya yin sama. Haka ne abin yake kasancewa a jikin higher low. Sannan kuma wannan higher high, higher low ɗin su ne suke haɗuwa su samar da uptrend. Wannan shine takaitaccen bayani akan uptrend. Misali, kun ga market ɗin ta taso haka, ta zo daidai nan gurin sai ta yi creating na higher high, sai ta sauko zuwa nan ta yi creating na higher low, ta ƙara tashi sama ta zo nan gurin ta yi creating na higher high, ta ƙara saukowa ta yi higher low a nan, ta ƙara ɗagawa higher high, ta ƙara saukowa higher low, ta ƙara ɗagawa higher high. To haka za ta yi ta tafiya. Wannan tafiyan a dunkule ita muke kira da uptrend. Yanzu mun san menene uptrend, yanzu kuma za mu kalla mu ga menene suke haɗuwa su samar da shi wannan uptrend ɗin, sannan kuma menene yake sa trend ya yo kwana ko kuma ya ci gaba da tafiya. Ya kuma sunan waɗannan kalolin tafiyan guda biyu? Shi uptrend yana samuwa ne ta hanyar tafiyar da ake kira da impulsive move da kuma retracement move.
Impulsive move a trend shine move ɗin da yake tura trend zuwa sama, shi kuma retracement move shine yake ɗan tsayar da ita ta ɗan huta kafin ta ci gaba da tafiya. Misali shine a nan gurin, tashin da kasuwa ta yi a nan ita ake kira da impulsive move. Nan ɗan tsayawa da ta yi ta huta shi ake kira da retracement move. Daga nan ta ƙara ɗagawa, ta ƙara impulsive, ta ɗan ƙara juyowa ta huta, a yi retracement, a ƙara ɗagawa a yi impulsive, a ƙara retracement, a ƙara ɗagawa a yi impulsive. To a haka haka wannan a dunƙule shi ake kira da uptrend. Ga kuma abubuwan da suke samar da shi nan. Sai kuma magana akan downtrend. Downtrend shi ma kamar misalin da na bayar ne a baya na uptrend, sai dai shi yana samuwa ne ta hanyar samuwar bearish candlestick da yawa. Downtrend yana samuwa ne ta hanyar samuwa abin da muke cewa lower high da kuma lower low. Ma'anar lower high shine the second high is lower than the previous high. Ma'ana kuma lower low shine the second low is lower than the previous low. Da Hausa, lower high shine high ɗin gaba ya fi high ɗin baya yin ƙasa. Lower low kuma shine low ɗin gaba ya fi low ɗin baya yin ƙasa. Sannan wa'annan lower high da kuma lower low ɗin su ne suke haɗuwa su kai kasuwa zuwa ƙasa. Misali, kasuwa ta taho tana yin ƙasa haka, ta taho ta yo ƙasa, in ta zo nan gurin za ta yi creating na lower low. Daga nan za ta yi retracement ta ɗaga zuwa nan gurin, ta yi lower high, ta ƙara drop zuwa ƙasa, ta yi lower low, ta ƙara yin retracement zuwa nan, ta yi lower high, ta ƙara drop. To a haka haka za ta yi ta yi. Wannan shi ake kira da downtrend a taƙaice. Yanzu mun san menene downtrend, yanzu kuma za mu kalla mu ga menene suke sa haɗuwa su samar da shi wannan downtrend ɗin, sannan menene yake sa trend ya yi kwana ko kuma ya ci gaba da tafiya, ya kuma sunan waɗannan kalolin tafiyan guda biyu. Kamar yadda yake faruwa a uptrend, haka yake faruwa a downtrend. Impulsive move shine move ɗin da yake tura kasuwa zuwa ƙasa, bayan zuwa wani waje sai kuma trend ɗin ya ɗan tsaya, a yi retracement move kafin daga bisani a ci gaba da impulsive move zuwa ƙasa. Sannan duk abu ɗaya ne, shine yake faruwa a uptrend da kuma downtrend, kuma shine abin da na yi mana bayani a baya na higher high da kuma higher low da kuma lower high da lower low. Nan gurin tahowan da market ta yi zuwa nan gurin shi muke kira da impulsive. Kun ga ta yo ƙasa ne, saɓanin na uptrend wanda impulsive move shine yake yin sama, retracement ya dawo da ita ƙasa. So a downtrend shi kuma impulsive move shine yake yi da ita ƙasa, sai kuma retracement, a ɗan yi retracement zuwa sama, daga nan a ƙara yin wani impulsive move ɗin zuwa ƙasa, trend ɗin ya ɗan juya ya huta, a yi retracement a nan, daga nan a ƙara yin wani impulsive move ɗin. Haka za a yi ta yi. Wannan shine tafiyan da downtrend take yi. Yanzu mun san ɓangarori guda biyu da ke ƙasan market structure. Za mu je bayani na gaba, shine ranging market. Ba za mu san ranging market ba, dole sai mun ɗan taɓa bayani akan support and resistance. Ba na son bidiyon ya yi tsawo, shi yasa za mu bar karatun support and resistance sai a lesson na gaba za mu koye shi. Amma a taƙaice, resistance waje ne da idan farashi ya je wajen yake juyowa zuwa ƙasa, wato shi a sama yake. Wato shi a sama yake kenan. Shi kuma support waje ne da yake a ƙasa wanda in kasuwa ta je wajen take juyawa ta koma sama. To ita ranging market, kasuwa tana gudana ne a tsakanin support and resistance ɗin, ma'ana kasuwar ta zo ƙasa, daga nan ta ɗaga ta je ta taɓa resistance ɗin sama, sannan ta ƙara dawowa ta taɓa support ɗin ƙasa, ta ƙara ɗagawa ta taɓa resistance ɗin sama. Haka za ta yi tsawon wani lokaci. Shine kamar misalin da muka yi a nan, nan wajen wannan zone ɗin shi muke kira da support zone, wanda yake a sama kuma shi muke kira da resistance zone. So misali, wannan ita ce market ɗin. A ranging price ɗin, kasuwa za ta ɗaga zuwa sama haka. In ta zo nan gurin ta taɓa resistance ɗin sama, sai ta juyo ta zo ta taɓa support ɗin ƙasa, ta ƙara ɗagawa ta je ta taɓa resistance ɗin sama, ta ƙara juyowa ta zo ta taɓa support ɗin ƙasa, ta ƙara ɗagawa ta je ta taɓa resistance ɗin sama, ta ƙara juyowa ta taɓa support ɗin sama. Haka za ta yi tsawon wani lokaci. A wannan lokacin ba a yin maganar higher high, higher low ko kuma lower high ko kuma lower low. Ana magana ne akan iya support and resistance. Ranging market ta rabu gida biyu. Akwai ranging, ita ce wadda muka yi bayani a kanta, akwai kuma range bound. Ita range bound kamar ranging market take, sai dai bambancin su, ita ranging in ta zo support tana juya ta koma sama har sai ta je kan resistance, sannan ta ƙara juyowa ta dawo kan support. Ita kuma range bound tana ɗagawa amma ba ta ƙarasawa kan resistance take juyowa. Kowace za mu ba da misali da kuma yadda ake trading ɗinsu zuwa gaba insha Allah. Misalin range bound shine kamar yadda yake a nan gurin. Kamar misali, kun ga nan muna da resistance, nan muna da support.
To kun ga idan ranging ce, in ta tashi za ta ɗaga daga nan har sai ta je nan, sannan ta sako zuwa ƙasa. Amma ita kuma range bound, za ku ga in ta ɗaga ta tashi haka, tana ɗagawa, in ta zo nan gurin, a maimakon ta miƙe ta je saman nan, a'a, daga nan gurin sai ta ƙara dawowa ƙasa, ta ƙara yi, ta ƙara zuwa sama, ta ƙara dawowa ƙasa. In ta ƙara zuwa kuma sai ta je zuwa resistance ɗin sama, ta juyo kamar ta tafi zuwa support, sai kuma ta ƙara komawa. To haka za ta yi. Za ku ga dai in ta tashi ba ta ƙarasawa zuwa sama, take juyowa ta dawo ƙasa. Ta ƙara tashi, ba ta ƙarasawa, ta juyo zuwa ƙasa. In aka yi sa'a kuma ta fashe ta je zuwa resistance ɗin sama, ta ƙara dawowa. Haka za ta yi ta wasannin ta a cikin nan gurin, amma dai a tsakanin nan ɗin take. Sai dai wata ɗagawar ta tashi ta tafi haka, ba ta je har zuwa kan resistance ɗin sama ba, za ta juyo. Ta ƙara ɗagawa, ba ta ƙarasawa, ta ƙara juyowa. Duk za mu koyar da yadda ake trading ɗinsu insha Allah. Sai kuma kalar tafiyar da market take yi ta huɗu, ita ce choppy market. Ita choppy market tafiya ce wadda kasuwa take yi a waje ɗaya. Ita ba uptrend ba, ba kuma downtrend ba, sannan ba ranging ba, kawai tana yin wasanta ne a waje ɗaya. Ita wannan kasuwar, in ka zo ka same ta, abin da za ka yi shine ka ɗauko rectangle ko kuma mu ce masa square, ka saka mata, ka jira har sai market ɗin ta fita daga cikin wannan box ɗin. Ma'ana ba dai a yin trading ɗin ita wannan kasuwar. Ita ce misali a nan gurin. Kun ganta, misali nan kana da resistance, nan kana da support. So za ga kawai wasannin da take yi a nan gaba ɗaya, ba wani, ba ta tafiya sama, ba ta dawowa ƙasa, kamar ranging kenan. Ba kuma ta irin wannan tafiyar ta higher high, higher low, higher high, higher low, tana uptrend kenan. Ita kuma ba downtrend take ba, kawai dai a guri ɗaya za ku ga tana ta yin wasan ta. Za mu je kan chart, za mu ba da misalin ta in Allah ya yarda. So wannan tafiyar ita ake cewa choppy market. In ka zo ka kasuwa tana irin wannan tafiyar, ba a trading ɗinta. Kawai ɗan box za ka zo ka ɗora mata, sai ka jira har sai an samu breakout. So waɗannan su ne tafiyoyi na market a taƙaice. Sannan waɗannan uptrend, downtrend, ranging da range bound da choppy su ne suka haɗu suka samar da market structure. A taƙaice wannan shine cikakken bayani akan market structure. Za mu zo domin mu ba da misalansu akan chart insha Allah. Yawa, wannan shine misalin kasuwan da take uptrending. In kun kula, za ku ga sun zo sun yi high, suka yi low, daga nan suka tafi suka yi higher high, aka zo aka yi higher low, aka ƙara ɗagawa aka yi higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Haka haka za ku ga suna ta yi. So kamar yadda muka yi bayani, wannan move ɗin wanda ya yi zuwa sama shi muke kira da impulsive move. Za ku ga ya fi tsaho, sai su ɗan yi retracement kaɗan, daga nan a ƙara dogon impulsive move, a ƙara retracement, a ƙara impulsive move. So a taƙaice dai, kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan shine uptrend. Sai kuma kalan tafiyar market na biyu wanda muka ba da abun nan a baya shine na downtrend. Ga irin kasuwar da take downtrend nan, sun yi low a nan, suka yi high a nan, suka zo suka yi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. So in kun kula, za ku ga wannan low ɗin bai kai wannan high ɗin da yake sama tsaho ba. Haka ma wannan high ɗin bai kai high ɗin da yake baya yin tsaho ba. Wannan low ɗin bai kai, ya fi wannan low ɗin da yake bayansa yin ƙasa. So wannan shine yake haɗuwa ya samar da downtrend, kamar yadda duk muka ba da misali a baya. Sai kuma kalan tafiya na uku shine na ranging. So kun gani nan gurin shi muke kira da resistance zone, ga support zone ɗinmu. Market ɗin ta taho ta yi ƙasa, ta zo ta yi testing na support, daga nan ta ɗaga ta je ta yi testing na resistance, ta ƙara juyawa ta yi testing na support, ta ƙara ɗagawa ta je ta yi testing na resistance, ta ƙara yin ƙasa ta je ta yi testing na support. So wannan ita ce ranging market a taƙaice. Duk mun yi bayani a can baya. Wannan kuma ita ce kalar range bound market. Nan shine support zone ɗinmu, nan shine resistance zone ɗinmu. Mun ga market ɗin ta zo ta yi testing na support, ta ɗaga, ba ta ƙarasa kan resistance ba, ta dawo ta ƙara miƙewa ta je kan resistance, ta ƙara dawowa. Maimakon ta je har kan support, sai ta juya daga nan ta je ta yi testing na resistance ɗin, ta ƙara yau. A haka haka za ku yi ta gani. To wannan ita ce range bound. Za ku ga ta je ta yi testing na resistance, in ta dawo ba ta ƙarasawa kan support, take ƙara juya ta koma sama. So wannan shine misalin range bound market. Sai kuma kalan tafiyan da market take yi na huɗu kenan shine choppy market. Ita ce irin wannan. Kun ga a nan babu wani resistance da zaka ce ko kuma support da take zuwa ta yi testing. Kawai dai tana tafiya ne anyhow, ta je ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa. So wannan market ɗin ita ba a yin trading nata. In ka zo, kamar yadda muka ɗan saka square a daidai nan gurin mashi nan, za ka saka mata ne kawai ka jira har sai an samu breaking. Duk wasan da aka yi a ciki, kada ka ce za ka yi trading ɗin wannan kasuwa. So wannan shine a taƙaice kalolin tafiyan da market take yi guda huɗu na downtrend, uptrend, Ranging da kuma choppy market. Za mu je kan MetaTrader insha Allah mu ba da misalansu. Bari mu zo mu duba misalin uptrend, downtrend, ranging da kuma range bound sai choppy market. So, bari mu gani. So kun ga kamar misali nan gurin shine misalin uptrending market. In kuka kula za ku ga sun zo sun yi creating na high, suka yi creating na low, daga nan suka yi sama suka yi creating na higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So wannan shine kamar misali yadda muka bayar a cikin wancan ɗan littafin namu. Bari mu duba wata pair ɗin mu gani ko za mu ƙara samun misali. Mu tafi Euro USD. Nan ma gashi mun samu misalin uptrending market. Za ku ga market ɗin ta zo ta yi higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So wannan shi ma misalin uptrend ne. Bari mu je mu duba wadda ta yi downtrend. Nan ba ta yi ba. Mu duba GBP. Yawwa, ga misalin downtrend nan. Kun gan shi market ɗin ta sauko haka, ta yi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Wannan shine kamar misalin downtrend kenan. Kasuwa tana yin ƙasa. In kuka lura za ku ga duk bearish candle sun fi yawa a cikin wannan market ɗin. Ga wani misalin ma na downtrend market. Shi nan an yi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Shi ma wannan kuka kula za ku ga bearish candle sun fi yawa a cikin wannan market ɗin. So ita ake kira da downtrending market. Bari mu je mu duba kasuwan da ake ranging. GBP. Yawwa, kuma kamar wannan market ɗin suna yin ranging ne. Ga resistance zone ɗin mu a nan, ga support zone ɗin mu a nan. Kasuwan ta sauko daga kan resistance ta zo ta yi testing na support, ta ƙara ɗagawa ta je kan resistance, ta dawo kan support, ta ƙara ɗagawa ta je kan, bata ƙarasa resistance ba. So muna expecting ɗin kasuwa sai ta je hannan gurin. Daga nan za a ci gaba da ranging ɗin ta ƙara dawowa haka. To haka market ɗin za ta yi ta yi. Shi ake kira da ranging market. So a gurguje bari mu duba misalin range bound market da choppy market. Kun ga nan gurin tana yin range bound market ne. Misali nan gurin resistance ne. Kun ga ta ɗaga ta tafi, maimakon ta miƙe ta je har kan resistance ɗin nan, sai ta juyo ta zo nan gurin. Daga nan ta ɗaga ta je kan resistance, ta juyo ta dawo support, ta ɗaga ta je kan resistance. To a ƙa'ida an ta je resistance ɗin nan kamata ta juyo har kan support. So amma tun da range bound market ne, haka za ku ga tana ta wasan ta, ta koma ta zo ta yi rabi, ta koma ta je ta yi testing na resistance, ta ƙara dawowa a haka a haka, ƙarshe kuma ta zo ta yi testing na support ɗin. So wannan shine misalin dai range bound market kamar yadda muka yi a bidiyon ɗin littafin can da muka yi. So bari mu ƙara duba wani misalin. Alaikum salam. So idan kun kula, wannan ita ce kamar misalin Range bound market kenan. Misali, nan muna da resistance, nan muna da support. So market ɗin ta zo ta yi testing na support, ta je kan resistance, ta ƙara dawowa ta yi testing na support, ta ƙara miƙewa, ba ta ƙara sa resistance ba, ta dawo ta ƙara miƙewa, ta je kan resistance, nan ma ba ta ƙara dawowa support ɗin ba, ta ƙara komawa resistance, ta ƙara sakowa haka. So wannan shine misalin range bound market. Za ku ga resistance nan, ga support, amma an ta zo ta testing na support, so ba ta ƙara sawa kan resistance, sai ta ƙara dawowa ta testing na support ɗin, ta ƙara miƙewa. So wannan ita ce misalin range bound market. Bari ma ko za mu samu misalin choppy market. Bari mu duba pairing da suke da USD. No. USD JPY, no. USD Swiss francs. So kamar misali, kun ga wannan market ɗin, muna da resistance a nan, muna da support a nan. So amma duk ba wanda take zuwa ta yi testing, kawai za ku ga wasannin ta take yi a ciki. So irin wannan shine misalin choppy market. Za ku ga ita ba uptrend take yi ba, ba kuma downtrend take ba, sannan kuma ba ranging bane ba, range bound bane ba. Kawai a guri ɗaya za ku ga su bearish, su bullish, su bearish, a haka za su yi ta wasan su a ciki. So in ka zo ka samu market irin wannan, ba a trading ɗin su kwata-kwata. Insha Allah wannan shine ƙarshen karatunmu na yau kenan. A karatun mun yi bayani akan yadda ake analysis na market using fundamental or technical, sannan muka zo muka yi bayani akan market structure, uptrend, downtrend, ranging, choppy da dai sauransu. So in Allah da nan zamu dakata akan karatunmu na yau, sai kuma mun haɗu a karatu na gaba. Duk wanda yake da tambaya dai, ƙofa a buɗe take. Zuwa gobe insha Allahu za mu buɗe group, duk mai tambaya sai ya yi tambayan shi. Insha Allahu admin ɗinmu duka suna online, za su yi ƙoƙari wajen bashi amsa. Muna muku fatan alkhairi, sai mun sake saduwa a bidiyo na gaba. Arewa FX Team ta ku ce, kuma namu ne. Bisalam.